A yayin da gwamnatocin soji a yankin Yammacin Afirka ke ƙara ƙoƙarin watsi da tasirin ƙasashen Yammacin duniya, musamman Faransa, Nijar ta ɗauki sabon matakin kare martabar harshenta da al'adunta. Gwamnatin sojin da ke mulki a yanzu, wacce Janaral Abdurrahman Tchiani ke jagoranta, ta ayyana harshen Hausa a matsayin yaren ƙasa, wanda hakan ke nufin maye gurbin Faransanci a hukumance. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da Nijar ke ci gaba da ɗaukar matakai na janye kanta daga alaƙar mulkin mallaka da Faransa ta yi musu tun bayan kifar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum. Rahoton da kamfanin dillancin labarai na AFP ya fitar ya tabbatar da wannan sauyi, wanda ke zama wani ɓangare na tsarin sabuwar manufar mulkin sojin da ke neman sake fasalta makomar ƙasar. Bash M. Bash, masanin harkokin diplomasiya, ya bayyana wannan a matsayin sabon salo na ficewa daga kowace alaƙa da mulkin mallaka, musamman irin tasirin da Faransa ke da shi a Nijar.
Saboda haka wannan wani mataki ne ta ɗauka tun da aka ce an raba gari, ya kasance cewa duk wani abu da yake da alaƙa da rassa irin na alaƙar diplomasiya, Faransa ta riga ta sani wasu daga cikin 'ya'yanta a Afirka sun yadda zanen goyon da ta goya su da shi. To saboda haka wannan ba wai wani mataki ne aka ɗauka ba don a ma ƙara ƙarfafa harshen Hausa da waɗansu ƙasashe da suke da alaƙa da Nijar. A'a, so ake a nuna wa ita uwar goyon Nijar, wato Faransa, cewa in ma tana ganin duk matakan da Nijar ta ɗauka kamar ba da wasa ma ba da gaske take ba.
A nasa ɓangaren, masanin harshen Hausa Abubakar Muhammad ya bayyana irin alfanun da ƙasar Nijar za ta samu, musamman a ɓangaren ilimi.
Jan Najeriya din za su samu ƙarin damammakin ayyukan yi. Sannan idan za a karantar da fasaha da abin da ya shafi kimiyya, duk wasu fannoni zai zama da Hausa za a karantar. To kuma wannan al'amari ne mai sauƙi shi ma, saboda ita Hausa tana da ƙa'ida.
Rahoton AFP ya bayyana cewa wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Janaral Tchiani na sake fasalin dangantakar Nijar da ƙasashen waje tare da gina sabuwar makoma mai dogaro da kai. Asiya Mustapha Sani, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.